Ɗazu na yi branch a Central Mosque, sai wani ya tare ni yana mun wani tambaya. Sai ce ya ga karatu da na yi game da cece kuce da ake yi akan wani mawaƙi a kudu da kuma mawaƙi a arewa. Sai ce to amma sai ga kaman jawabai na yana nuna kaman goyon bayan mawaƙin can kafiri. To amma shi bai gane jawabin ba, me nake nufi? Ya ce eh, abin da kake nufin shi nake nufi. Sai ce a'a, kamar ya? Sai na ce to, sai na ce mashi to a taƙaice dai ina goyon bayan kafirin ne. Sai ce to kuma musulmi ne wannan, ai baka goyi bayan musulmi ba? Sai na ce ai Allah ne ya ce mu goyi bayan kafirin a wannan matakin. Sai ce kamar ya? Na ce to Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum me awliya'u ba'd illa taf'aluhu, sai ce me takun fitnatun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce kafirai suna bala'in kaunan junansu, sannan suna shiga cikin matsalolin junansu su warware. Haka shi wannan mawaki na kudu darasi ya bayar, ni kuma na ɗauka a matsayin darasi. Domin kuwa ya nuna yana ƙaunan nashi, ya nuna ana zubar da jinin nashi ba zai yarda ba. Dole ya amfani da matakin da yake kai da matsayin da yake kai domin ganin ya kawo wa ɓangaren nashi da aka sace ko aka kashe. Dole gwamnati ta yi abin da ya dace domin ganin ta kawo talakawan da suke yankin sa mafita. Ya ce to kaga a nan Allah ya tabbatar da cewa suna son junansu, mu kuma ba ma son junanmu. Kuma duk Kur'ani ba inda Allah ya ce ai koyi da kafiri sai waje ɗaya, to shine wannan aya. To kaji dalilin da yasa nake goyon bayan sa. Mu kuma addinin mu addinin adalci ne, ba ma goyon bayan musulmi dan shi musulmi ne kuma akan rashin gaskiya, sai kuma mu kuskurantar da kafiri saboda wai shi kafiri ne akan gaskiyan shi. Sai ce eh to gaskiya yanzu ya fahimta. Na ce to wannan shine dalili, saboda kasantuwan wa'innan din suna ba mu darasi duk da kafirai ne, idan abu ɗaya ya same su za su haɗu ƙwansu da kwarkwatansu su fito su nuna gwamnati ba su yadda ba, kuma su yi abin da za su yi, in ma za su fitar da abin waje ne su fitar da ita domin a kawo musu doki. Ko kuma na ku fa, wanda kaga ya fito ya yi, to yana duba me zai samu, me zai aje. Na ce wannan ita ce matsalar mu. To kaga a nan kan mu ya rabu, kuma waɗannan su ne sanadiyyan wa rabuwan kan al'umma da wargazawa al'umma. Na ce kuma ba na yi magana ba ne saboda ya isa a ƙima, bai da ƙimar da malaman addini za su tsaya suna magana a kan shi, sai dan yadda mutane suka ɗauke shi. Yadda mutanen ne suka ɗauke shi yasa har ake iya faɗi ya faɗa a masa martani, sai dan kuma lura da yadda halin da ƙasar ta shiga, sai kuma ga irin gudunmawar da yake bayarwa. To anan wajibi ne a yi masa irin yadda Annabi Musa ya wa Fir'auna, ba dan Fir'auna ya isa ya kai matsayin Musa bane ba yi, sai dan barnar Fir'auna ta gawurta yasa aka ce Musa ya buga da shi. Da so da haka irin wa'innan su ne a irin wannan matsayin. Amma ka sa abin da yake ban takaici a duk wa'innan jawaban da ake yi, wasu sai aka fito ana cewa ai wannan mutumi mahaddacin Qur'ani ne, ai masanin Qur'ani ne, ya za a ce mai jahili saboda kawai bai iya turanci ba? To mu ko da kuka ji muna maganan jahili, mu ba maganan turancin muke ba, na addinin muke. Ku ne kuke maganan turanci. Da haka in ma ba ku gane ba da muka ce jahili, to muna nufin jahilin gaba da baya, bai san addinin ba, bai san kuma zamani ba. To shine abin da muke nufi. A ai ga nan sai aka fara fito da bidiyoyi, wato sai na fahimci mutanenmu sun jahilci me ake cewa Qur'ani. Na farko Qur'anin ma bai iya ba, dan ko aya zai ja, zai jawo ta a kaikaice ne. Sannan na biyu, yiwa yake da tabbacin ya iya? Na farko dai ya karanta, mun tabbata bai iya ba, tunda ya karanta ayan waɗanda suka san Qur'anin sun tabbata bai iya ba. Wa iya kadu allazina kafaru la yuzliqunaka, yace la yuzliqunaka. Kaga wannan bai iya ba. Kuma haka kuke cewa san Qur'ani, la yuzliqunaka, la yuzliqunaka. Ka gani? So kaga anan, kaga wanda bai san abu ba zai iya sanin bannar da aka yi wa abin ba. To galibi wanda suke cewa ai mahaddaci ne ya san Qur'ani, eh, Abdullahi bin Ubay bin Salul ma ai ya san Qur'ani, sai ya zama malami? A Sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa laysa al-ilm an kathratir ruwaya, walakin al-ilm an kathratil khashya. Ilimi ba yawan hadisi ba ne ko yawan ruwaya, an wani an wani. Yace magana tsoron Allah yake. Lokacin da ka fice daga tsoron Allah, to daga nan sai a sifanta ka da jahili. Saboda me? To amma bare ma wannan din ma bai san komai ba. Sannan haddan Qur'ani ba shi yake nuna ka sami ilimi ba, ya nuna ka dai samu hadda. Samun ilimi shine ka san ma'anan abin da ka karanta, shine ilimi. Hadda kam ka haddace, Allah ya saka maka da alheri a ramma. To amma me kake karanta? Ka san me ka karanta? Ka san wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun? Ka san wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa? Baya rikenta a matsayin izgilanci. Ya karanta ya fassara. To ka je malamanka na zaure su fassara maka wa minan nasi man yashtari lahwal hadis. Daga ranar zaka wa kanka ritaya daga yin waƙa. Aka ku daina yaudaran mutane, ba wannan maganar muke ba. Kuma ai da muka tashi martanin ba shi kadai muka mawa ba, akwai malamai ai wanda su ma mahaddata ne, masana Qur'ani ne, amma da suka goyi bayan zalunci me muka ce a kansu? Duk jawaban ya isa zuwa gare su. Haka ku daina kawo wannan a ma'auni. In za ku ɗauki darasi daga wajen 'yan kudu, ku zama masu kishin na ku ɗauka. In ko ba za ku yi ba, to ku kuka sani. Ku ci gaba da bari jahilai na wasa da hankali. To saboda haka wannan shine maganan. To saboda haka sun wawantar da hankulan mutane, sun raba kansu. To nan kuma Allah ya ce ba wai saboda jahilci ba ne, a'a, suna sana suka raba kan mutane, suna sana suka tarwatsa shirin mutane. Haka nan da inda ya ce qauluhu wa kaffara ba'duhum ba'da, sashi ya kafirta sashi. Saratil firaqu yukaffiru ba'daha ba'da. Wannan fitina wato ya kasance ta yadda mutane suka dinga kafirta juna. Hazihi simatun zahira alaihim, wannan wata alama ce da yake bayyana gare su. Wa hadha dalilun ala annahum ala batilin kulluhum. Duk wanda ya kafirta musulmi dan uwansa, da shi din da wanda suka yi martani akan kafirta juna, dukkaninsu suna kan ba daidai ba. Amma ahlul haqqi, mutanen da suka kasance akan gaskiya, wa Ahlus sunna, da malaman sunna, fala yukaffiru ba'duhum ba'da, ba su taba kafirta junansu ba. Da haka magana ake kawai ta dai in mutum yayi kuskure a ce yayi kuskure. To amma ka kalla a yau har akan siyasa ana kafirta juna. Ba fa akwai wani addini ko mazhaba ba ko aqida, har akan siyasa wani zai kafirta ka saboda kawai dan takararsa, sai ya fito ya alakanta abin da addini. Yanzu a ta akan muslim muslim din an kafirta mutane da yawa. An kafirta mutane da yawa, an fitar da mutane da yawa daga musulunci. Saboda me? Saboda ba su yi wa ba, ba su yi muslim muslim ba, ko kuma yanzu suna shirin ba za su yi ba. Har yanzu wasu suna kan bakansu akan wannan. To kaga kenan yau an kai wannan matakin. To ni wasu lokuta ma abin da ke bani mamaki da irin wannan, tun da muka taso muna yara har muka zo muka kama harkar karatu, har muka zo wannan matakin, an ce demokuraɗiyya ba musulunci ba ne, haka ne? Kuma ba tsarin menene ba, musulunci ba ne, haka haka faɗa, kuma gaskiya ne. Sai muka ce to mu yanzu musulmi me yasa muke da za ka ce ala babid darura? To wai lalurar ce ta kai matakin har ka karɓi kuɗi a hannun azzalimi ka kare shi, kuma ɗan demokuraɗiyya ka ce in an soke shi wai an saba wa Allah. To ai a cikin saba Allah yake tunda aka zaɓe shi a tsarin kafirci din. Ya rage kowa in ya je lahira ya faɗi dalilin da yasa ya tilastu zuwa gawa wannan matakin. Ba ruwan Allah, kai kadai za ka yi wa Allah jawabi. So har mataki ya kai ga lalurar ce ta kai matakin da za a ba wa azzalimi kariya, a yi dogon lakca ko a yi dogon rubutu ko a zo a yi dogon jawabai, sai a zo a ce an ba shi kariya, ai kaza ne, ai kaza. Duk yana cikin lalura ko yana cikin lalurar sai a ɗauki motoci ko manya-manyan kuɗaɗe a baku kun shiru ba za ku yi magana ba. Duk yana cikin lalura ko yana cikin lalura. Kuma a cikin kuɗaɗen wa'innan al'umma, kai ka san wane da yake badaka da kuɗi, albashin shi bai sai bashi wannan kuɗin, kuma bai da wata kasuwanci da za ta kama shi wannan kuɗin. Daga cikin aljihun gwamnati ya wawusho, sai kuma ya kawo, sai ce ku gina masallaci ko ku yi kaza ko ku yi kaza ko ku yi kaza. To gobe idan ana tuhumar shi dole ku fito ku bashi kariya. Saboda me? Ya ɗauka ya baku a cikin wannan kasan ne.
Haka in bincike bincike za ta iya dawowa har kanku. Ta ce ai kuma kuna ciki. Wani ma fa idan ana tuhuman wani da kuɗin siyasa da wani babban badakala da ya sace kuɗin ƙasa, kafin fa a gama fa investigation zai fito ya ce ai ya gina masallaci, ai mutumin kirki ne. Ka bari mana a gama. Za a ce ai kaza ne, ai kaza ne. Babban abin bakin ciki za ga mutanen da suka dangana kansu da addini yau su ne a matsayin waɗanda suke ba su shawara ma, ko matsayin masu ba su kariya. Kuma kowane ɗan siyasa da gan shi akan kujerarsa yana da mai ba shi kariya da musamman, kuma yana da albashi. Akwai mai magana da yawunsa a harkar siyasa, akwai magana da yawunsa a ɓangare kaza. To sai kaga duk matsala in ya taso ba za ka ji muryan wayannan ba fa. Sai shi wancan da aka ɗauki ko miliyan 1 ko miliyan 2 aka bashi, ko aka bashi kyautar mota, shine za ga ya kafa kyamara yana ta ƙoƙarin kare wannan azzalum. Dan Allah yanzu ina muka kai matakin da yanzu addinin ya wulaƙanta? Yasa za a ga yanzu za ka yi ta magana game da matsalolin ƙasar nan, 'yan siyasa su yi kunna uwar shigo, ai komawa gefe suke suna mana dariya, suna ce ai wane ma nan ya zo ya karɓi kaza, wane ma nan muka bashi kaza. Suna ta gulman su, suna zagin su, suna cewa duk ga su nan duk makwadaita ne, malaman naku ne. Me ya kawo na shi yasa ba sa jin maganar su? Da sun magana sai ga an ɗauki magana an sa ta a shara. Na rantse muku da Allah, sautin wannan mawakin da kuke gani ya fi sautin malaman Najeriya. Haka yana iya shiga inda su ba za su iya shiga ba. Ana iya sauraron su, su ba za su saurare su ba. Saboda mai harka ce ta banza. Wayancan din sun zubar da kiman su.